Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu bibiyan mu, kallon mu da sauraron mu a kafafenmu na Al'ummar Mu Podcast. Kamar kullum dai, sunana Gazali Ahmad. A yau ma Allah ya bani dama na sake dawowa domin kawo muku wani ƙasaitaccen shiri na musamman wanda ke da alaƙa da kasuwanci. Wannan shirin ba irin wanda kuka saba ji ba ne, domin abu ne wanda mun san yana faruwa, amma kuma har yau ba ma ɗaukan mataki kamar yadda ya kamata. Shi fa kasuwanci rayuwa ne da shi, kuma kamar yadda a rayuwarmu take zuwa cike da ƙalubale daban-daban yau da gobe, to haka kasuwanci yake cike da ƙalubale daban-daban. Abubuwa da yawa sukan faru, kuma dalilai da yawa suna taimakawa wurin ruguza kasuwanci. Daga cikin dalilan da suke taimakawa wurin ruguje kasuwanci, akwai waɗanda muna da iko da su, za mu iya sarrafa su. Sakaci ne ko kuma rashin sani ne yakan janyo ba mu ɗabbaka waɗannan abubuwan ba har a kai lokaci sannu a hankali da za mu rasa kasuwancinmu. A ɓangare ɗaya kuma akwai abubuwan da suna zuwa ne waɗanda sun fi ƙarfinmu, ba daga cikin gida suke tasowa ba, abubuwa ne wanda ba mai iko da su sai wanda ya halicce mu baki ɗaya. Waɗannan abubuwa ko sukan zo ne ta fuskar haɗarura daban-daban. Haɗari ba yana nufin karo na mota ko abin hawa kaɗai ba. Haɗarura daban-daban suna iya faruwa wanda mutum zai iya rasa kasuwancin shi ko wani sashe daga cikin shi, ko kuma ya waye gari gaba ɗaya jarin da kasuwancin duka sun tafi. Misali, mu ɗauki jarrabawa ta wuta, wuta ma'ana gobara kenan. Gobara abu ne wanda zai iya tashi, tsautsayi kala-kala yakan iya kawo shi. Idan kana da yadda za ka yi, ba za ka so gobara ta tashi ba, kuma ba za ka taɓa tada gobara da za ta cinye kayan kasuwancinka ba. Amma kuma hakan bai hana a ce gobara ta tashi, ko kuma a samu haɗari na mota, motar da ke ɗauke da kayanka, ƙila ka siyo kayan da za ka sarrafa, mota na hanya zuwa kamfani ta samu matsala, ko kuma ka ɗauki kaya da za ka kai ga kwastomominka a samu tsautsayi wanda za a rasa wannan kayan. Kafin dai in yi nisa a cikin shirin na yau, bari in fara gabatar muku da kamfanin da suka ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin, ma'ana kamfanin Crown Takaful Insurance. A yau shirin da za mu yi kusan zan ce muku mafita ce kacokam da kamfanin Crown Takaful Insurance suka kawo mana, ma'ana tsari na takaful kenan a kasuwanci. Bari in fara baku wani labari. Akwai wani babban ɗan kasuwa a garin Kano, mu kira shi da Alhaji Musa. Alhaji Musa yana da babban kasuwanci, yana da warehouse mai girma inda yake sarrafa kayayyaki kuma yake adana su a wannan warehouse ɗin. Daga nan yake raba ma sauran 'yan kasuwa waɗanda suke buƙata. Wani dare an waye gari da gobara, wanda gobarar nan ta lashe komai, duk wannan warehouse ɗin, injinonin da suke ciki, ɓangaren da yake yin ajiya, komai ya tashi. Alhaji Musa ya waye gari cikin zulumi da aka sanar da shi cewa an samu gobara a wannan wurin da yake. Ko da ya iso sai ya cimma ba abin da ya rage, komai ya zama toka, babu komai a cikin komai, kuma ba abin da ya rage a cikin wannan warehouse ɗin nashi. Ya yi shiru, gaba ɗaya jari ya tafi, duk kayan kasuwancin shi sun tafi. Wurin da yake kasuwancin ma wuri ya ƙone, yana buƙatar sabon aiki kafin a ci gaba. Ta ya Alhaji Musa zai dawo da kasuwancin shi? Alhaji Musa kam ya haɗu da babbar jarabawa, ya haɗu da babbar ƙaddara. Amma ko kun san cewa akwai abin da zai iya yi, ko kuma da ya yi wani abu da wannan ƙaddaran ba zai hana ta ta faru ba, amma kuma abin zai zo mishi da sauƙi? Ko da gobaran ta faru, gobara za ta faru a daidai lokacin tunda Allah ya ƙaddarta haka zai faru, amma ba lallai sai ya rasa abin da yake da shi a cikin shagon shi ba. Ta yaya hakan zai iya faruwa? Wannan ita ce mafita da tsari na takaful yake gabatar mana. Mun san tsari na insurance na yau da gobe, amma so da yawa abin da ya sa ba ma yin wannan tsarin saboda mun san tsari ne da ya saɓa ma tsarin shari'a wanda muke bi. Shi kuma tsari na takaful tsari ne wanda yake gudanar da ko kuma ya zo ya maye gurbin inshora na yau da gobe da ake yi a tsarin da yake daidai da ko kuma tsarin da bai kauce ma ƙa'idodi na shari'a ba.
Tsarin insurance tsari ne na taimakekeniya wanda mutane za su zo su haɗu su lamunce ma junansu. Idan wata jarabawa ta samu wani, maimakon a ce ya rasa komai ya fara daga farko, ya zama ko dai ya iya dawowa a inda yake ko kuma a rage mishi wannan raɗaɗin ko zafin abin da ya rasa baki ɗaya. Ka ɗauka 'yan kasuwa ne mutum 100 suka taru suka ce za mu dinga tara ₦100,000 a kowace shekara. Idan muka tara 100,000 ɗin nan, 100,000n nan za mu zuba hannun jari wani wuri da babu kasada da yawa, inda kuɗin zai ci gaba da ƙaruwa yana haɓaka. Idan wani tsautsayi ya samu ɗaya daga cikinmu ya rasa jarin shi, to za a ɗauka daga wannan kuɗin a maida mishi gwargwadon abin da ya rasa na jarin shi, ko kuma wani kaso mai tsoka na abin da ya rasa na jarin shi. Wannan shine a taƙaice ƙaramin misali da zai bayyana ya tsarin takaful yake aiki. Na yi shiri na musamman a baya, ko in ce cikakken shiri, wanda muka tattauna menene takaful, ya tsarin yake, me ƙa'idodin shi, ta ya ake amfana da duk dai sauran bayanan da ya kamata a cikin shirin Sirrin Kuɗi Season 2 Episode 9. Idan kuna so ku ƙara fa'idantuwa da wannan takaful ɗin, me hakan yake nufi, ku samu zurfin bayani a kan shi, ku kalli wannan shiri. A wannan shiri mun fayyace muku dukkanin bayani. Yanzu mu koma a misali na biyu. Labari na biyu da zan bayar shine labarin wata 'yar kasuwa da take a garin Kaduna. Ita ta waye gari kayayyaki ta kawo kayanta daga ƙasar China, an ɗauko mata an sauke su a Lagos, daga Lagos ta tura mota ta ɗauko kayan nan bayan an yi clearing ɗinsu zuwa garin Kaduna, inda za ta sarrafa kayan sannan kuma ta miƙa waɗannan kayan zuwa ga kwastomominta. Ana cikin tafiya sai aka samu tsautsayi na hanya, haɗari ya auku wanda ta rasa waɗannan kayan waɗanda ta shigo da su da maƙudan kuɗi daga ƙasar China. Sai dai ita ba kamar labarin Alhaji Musa ba. Bayan kwana 2 aka ga cewa kasuwanci ya ci gaba kamar yadda ta saba. Duk da an yi tunanin saboda wannan tsautsayi na haɗari da ya auku ta rasa jarinta kenan, kuma sai yadda Allah ya yi. To kun san me bambancin abin da ya faru a labarin wannan hajiyar da kuma shi Alhajin Kano? Bambanci shine ita ta kare, ta samar da kariya na waɗannan kayan da take da, wanda ake ce ma goods in transit kenan. Ta samar musu da kariya ta hanyar yin inshora da kamfanin Crown Takaful Insurance. Wannan ya sa abu kayanta da suka salwanta bai salwantar mata da jarinta ba, bai kuma karya mata kasuwancinta ba. Wannan shine babban fa'idan tsari na takaful. Kamar irin takaful ɗin da Crown Takaful Insurance Limited suke gudanarwa, yana taimakawa sosai domin damuwar gaba ɗaya akan ya za a yi ne a samar da kariya ga jari na mutane da kuma kasuwanci na mutane domin a rage salwantar dukiya da kuma kadarori. Na san mai sauraro zai so ya ji shin menene wannan tsari na takaful, a ɗan ƙara faɗaɗa mishi bayani, duk da dai mun taɓa yin bayani a cikin wani shiri kamar yadda na ce a season 2 episode 9 na Sirrin Kuɗi. Shi tsari na takaful a taƙaice tsari ne wanda mutane za su zo su yi haɗaka, su haɗa kansu domin su taimaki juna, za su dinga ba da gudunmawa na kuɗi wanda shi kamfanin Crown Takaful ɗin zai ɗauki, ko kuma wani kamfani na takaful ma za su ɗauki wannan, za su karɓi wannan kuɗin, za su adana kuɗin kuma su juya kuɗin, sannan kuma su dinga bibiya duk wanda yake ya samu wata matsala, wani tsautsayi wanda aka yarjejeniya akan irin wannan tsautsayi kuma ya cika duk ƙa'idodin da ya kamata a ce ya cika, to za a bibiya a ga menene abin da ya rasa, sannan kuma daga cikin wannan tarin dukiya da aka tara ya za a yi a mayar mishi da wannan abin wanda ya rasa gwargwadon yarjejeniyar da aka yi. Sannan abin ban sha'awa a nan shine kuɗin da duk aka tara ba kuɗin kamfanin insurance ɗin ba ne, Kuɗi ne na waɗanda suka tara wannan kuɗin. Muƙaddarta a ce ba a samu wata jarabawa ba wadda har ya sa aka yi amfani da kuɗin aka biya mutane domin su rage ko su maye gurbin wata ƙaddara da ta same su. To wannan abin da aka tara ko kuma wannan da ya rage wanda ake kira surplus, za a sake raba ma mutanen da suka tara wannan kuɗin. Muddin dai akwai kuɗin, sannan kuma ba su yi abin da ake ce ma claim ba, ma'ana tsautsayi bai faɗa musu wanda suka buƙaci a ba su wannan kuɗin ba. Idan mun lura da haka, za mu san cewa shi wannan tsari na takaful ba abu ne kenan da za mu ce yana da tsada ba. Don mafi yawanci ga waɗanda suka sani suna tunanin cewa yin insurance kamar wata asara ce, kamar mutum yana zubar da kuɗin shi ne, yana zuwa da tsada. Kuɗi baya dawowa, duk shekara ka ci gaba da biyan kuɗi kenan da tunanin cewa wai idan wata ƙaddara ta same ka za ka rage hasafi a ciki. Wasu kuma a ɓangare ɗaya suna tunanin kamar yin haka rashin tawakkali ne. A wannan gaɓar zan warware mana wannan rashin fahimta guda biyu. Na farko, maganar cewa insurance abu ne mai tsada ko asarar dukiya ce. Insurance ba abu ne mai tsada ba, ba kuma asara ce ta dukiya ba. Kariya ce ga dukiyarka. Ka ƙaddarta cewa kana da jarin naira miliyan 100 ko 500. Idan ka ɗauki wani kuɗi wanda bai wuce 1/20 ma na abin da kake da ba, ka ɗauki wannan kuɗin ka bayar gudunmawa domin ka kare kanka, ka kare wannan jarin naka daga salwanta, kuma ka taimaka ma wasu 'yan uwanka idan har jarabawa ta same su, ta ya hakan zai zama asara? Bayan haka kuma, gwanin ban sha'awa, ba kamar inshora na gargajiya ba, duk kuɗin da ka bayar kuɗinka ne. Idan har za a wayi gari ba wanda irin wannan tsautsayin da aka yi yarjejeniya ya faɗa ma, to wannan kuɗin za su dawo ne. Idan ma akwai abin da ya rage, za a raba muku shi a ƙarshen shekara gwargwadon tsarin kowane kamfani. Amma dai abin da yake tabbas, kuɗin ba na kamfani ba ne, kuɗin naku ne ku da kuka tara kuɗin. Saɓanin insurance na gargajiya wanda da ka ba da kuɗi, kuɗi ba naka ba ne, ka yi mai da wannan tsautsayin ne ga kamfanin da ka ba wannan kuɗin. Kamar ka siyar musu da wannan tsautsayin ne, idan ya faru su biya ka, idan bai faru ba su kuma sun ɗauki wannan kuɗin. Amma takaful ba haka tsarin yake ba. Kenan idan haka ne, ba kai asara ba, balma alfanun shi abubuwa uku ne. Na farko, ka kare dukiyarka, ka kare jarinka, ka kare kadarorinka. Na biyu, ka taimaka ma 'yan uwanka waɗanda suke cikin wannan tsari. Idan wani tsautsayi ya same shi, yana da abin da zai farfaɗo daga wannan tsautsayin da ya same shi. Na uku, wannan kuɗin kuɗinku ne, ana juya su, ana nema, ana kasuwanci da su, ana zuba hannun jari. Abin kuɗin nan yana haɓaka, abin da aka samu zai dawo muku kuma a ƙarshen shekara, duk da cewa kun ci wannan riba guda biyu. To ina asara a nan ciki? Babu asara idan muka lura da al'amarin nan da kyau. Rashin fahimta ta biyu shine cewa idan mutum ya yi insurance na takaful kamar rashin tawakkali ne, kamar bai dogara da Allah ba. Wannan kuskuren fahimta ne, domin abin da a dogaro ga Allah cikakkiyar fahimta, ka bi duk wata hanya wadda aka sani sananniya wadda bata saɓa ma ƙa'ida ta shari'a ba wurin kare abin da kake da shi ko wurin neman abin da kake so. Sai ka duk sakamakon da ka samu, duk abin da ya faru daga wannan, ka yadda cewa daga Allah ne, ba ƙoƙarinka ne ya samar maka da wannan abun ba, ba kuma sakacinka ba ne ya ja maka wannan asarar idan har asara ta auku. Kar mu manta da wani mutumi da ya zo wurin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ya ɗaure raƙumin shi ko ya dogaro ga Allah. Abin da manzo ya faɗa mishi sallallahu alaihi wasallam shine ka ɗaure raƙumin sannan ka yi dogaro ga Allah. Wannan ya koyar da mu cewa ka bi duk matakin da ya kamata ka bi na zahiri wanda aka sani, duk sakamakon da ya wakana ka yarda daga Allah ne, dabararka ba za ta hana abin da zai faru ya faru ba. Amma ka yi duk abin da za ka iya yi wanda Allah ya sahale maka muddin bai saɓa ma ƙa'ida ta shari'a ba.
Wannan su ne manya-manyan abubuwan da mutane suke janyewa ko suke munana fahimta game da wannan tsari na takaful. Na ba da misali da tsautsayi na gobara ko tsautsayi na haɗari tare da kaya. Wannan tsari yana samar da kariya ga kusan kowace irin kadara da za ku iya tunani da kuma kusan kowane irin kasuwanci da za ku yi tunani. Daidai da kuɗi, tsautsayin da zai iya faruwa ka samar da kaya amma kuɗinka bai dawo ba, ko kuma wani canji na babban al'amari a tattalin arziki, ko kuma wata annoba, ko kuma wani tsautsayi da zai faɗa ma ma'aikatanka ko kai kanka. Ba ma a kasuwanci kaɗai ba, ko a rayuwarmu ta yau da gobe, abubuwan da muka mallaka na kadarori kamar gida da muke zaune, motar mu ta hawa da sauran abubuwa daban-daban, duka akwai tsari da ya daidai wanda idan kuka tuntuɓi kamfanin Crown Takaful Insurance za su ba ku cikakken bayani, kuma za ku ji abin ba wani tsada ne da shi ba, kuma amfanin shi yana da matuƙar yawa da kuma matuƙar tasiri. Idan masu sauraronmu sun ji haka, to me zai hana kuma ku je ku shiga wannan tsarin domin ku tallafa ma kasuwancinku? Kun ɗauki lokaci kuna gina kasuwancinku har Allah ya kawo ku inda kuka kawo yanzu. Kada ku bari sakaci ko kuma jin ƙyashin fitar da kuɗi ya janyo muku asara bayan lokaci da kuma aiki tuƙuru da kuka saka wurin gina kasuwancinku har Allah ya kawo kasuwancin inda yake yanzu. Tun daga hanya wadda kuma bata saɓa ma ƙa'ida ta shari'a ba, me zai hana ka bi wannan hanyar? Idan ka bi wannan hanyar, baka da asara. Idan baka bi wannan hanyar ba, muna maka fatar Allah ya tsare ka daga wani tsautsayi. Amma idan har tsautsayin nan ya zo, to lallai za ka ga cewa asarar da kai da ka sani, da ko da abin da kake biya na insurance ɗin nan, na gudunmawar da kake bayarwa na takaful, za a lunka maka shi so 30 ko ƙila 50 ko ƙila 100 ma da ka bayar da shi, domin da yau ya yi maka amfani. Allah ya kaɓe mana duk wani tsautsayi, amma mun san cewa rayuwa ta gaji haka, akwai jarabawoyi a rayuwa. Wannan bai hana jarabawan ta auku, amma dai kana da hanyar da za ka samu ɗan sauƙi da za ka rage raɗaɗi kuma ba tare da ka koma baya ka fara tun daga ranar farko ba. Kamfanin Crown Takaful Insurance yana gabatar da tsari daban-daban ga 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa, matsakaita da ma manyan 'yan kasuwa. Kai ba ma 'yan kasuwa kaɗai ba, ko a rayuwarmu ta ɗaiɗaiku muna da hanyar da za mu iya amfana. Domin tsautsayi yakan iya zuwa ta kowace fuska. Don haka wannan kamfani sun zo da tsare-tsare daban-daban wanda zai iya magance ko zai iya samar da kariya akan abubuwa daban-daban da za ka iya tunani a kasuwancinka, matsalolin da za su iya aukuwa wanda za su iya kai ga mutum ga asara. Waɗanda za su iya kai mutum ga asara. Abin da kuke buƙata kaɗai, ku tuntuɓi kamfanin Crown Takaful Insurance domin ku ga wane tsari ne ya daidai da ku, ya tsarin yake, sannan ta ya za a yi ku shiga domin kuma ku samar da kariya ga kasuwancinku. Koyaushe ka tambayi kanka, idan matsala iri kaza za ta iya faruwa ko za ta faru, koyaushe ku tambayi kanku, idan matsala iri kaza ta faru, me zai zama makomar kasuwancina? Shin idan yau wani tsautsayi zai same ka na gobara ko haɗari ko sata ma a maka satan kaya ko wani abu makamancin haka, me zai zama makomar kasuwancinka? Makomar kowa tana ga Allah tabbas, amma wane tanadi ka yi ma kanka na zahiri? Tsari na takaful zai iya zama amsar wannan tambaya taka. Idan baka shiga ba, to yana da kyau ka shiga domin ka yi amfana, ka kare dukiyar da ka daɗe kana ginawa kuma kana nema. Mun ji dai labarin Alhaji Musa yadda ya kasance abin tausayi, abin a tausaya mishi. Mutum ya duƙufa yana nema tsawon lokaci, rana ɗaya wani tsautsayi kawai a ce ya tafi da komai. Wannan ita ce ƙaddarar shi tabbas, amma kuma akwai rashin sani ko kuma sakaci da aka yi a baya. Mun ji labarin kuma Hajiya da na baku labari ta Kaduna, da ita kuma tsautsayi Na haɗarin mota wanda ya lalata kayan da ta shigo da su daga China ya kasance. Amma duk da haka, ta hanyar tsarin takaful ta farfaɗo, ba ta samu durƙushewa ba, ba ta samu karayan jari ba. A matsayinka na ɗan kasuwa, wanne ɓangare na misalan nan guda biyu za ka so ka kasance? Kana son a ce kai ne labari iri na farko ko labari iri na biyu? Na san ba wanda zai zaɓi labari na farko. Bambancin na farkon da na biyu shine rashin yin tsari na takaful, rashin samar da kariyan nan da ba a yi ba. Samar da kariya tana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma abun ban sha'awa, duk lokacin da ka samar da ka shiga tsari irin wannan, zai buɗe maka ido, zai ilmantar da kai akan hanyoyi na farko da ake samar da kariya tun kafin ma tsautsayi ya faru, bayan shi hanyar takaful ɗin ma, kamar irin tanadin abubuwa da ake amfani da su don gudun ko ta kwana, irin abin da ya shafi su fire extinguishers, su smoke detectors da kuma automatic fire suppression system. Gwargwadon irin kayan da kake ta'ammali da shi da kuma irin yiwuwar tsautsayin da zai iya samun ka, domin ba wanda yake son asara. Takaful ɗin ma ba a gina shi don a yi asara ba, bal an gina shi ne domin a rage asara, a kare asarar ma tun daga farko. Jama'a, a taƙaice wannan tsari ne mai matuƙar muhimmanci da yana da kyau ku ɗauki lokaci ku fahimci menene tsarin, sannan kuma wanne daga cikin tsare-tsaren ne ya daidai da ku, domin kuma ku amfana, ku samar ma kanku kariya, kuma mu taimaka ma al'ummarmu baki ɗaya, domin taimako ne na juna. Kar ku manta, wannan shirin yana zo muku ne daga tashar Al'ummar Mu Podcast. Za ku iya kallon mu a YouTube idan sauraro kuke, haka kuma idan kuna kallo kuna sha'awar ku saurara, za ku iya sauraron wannan shirin a manhajoji na sauraron podcast waɗanda suka haɗa da Spotify, YouTube Music da ma dai sauransu. Haka kuma muna nan a shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Ku kasance tare da mu. Idan kuna da tambaya ko neman bayani ko wata shawara ko kuma akwai maudu'in da kuke so mu gabatar muku wanda ya shafi abin da muke tattaunawa, muna jiran ku mu haɗu da ku a comment section. Domin tuntuɓar kamfanin Takaful, sai ku tuntuɓe su a lambar wayan da kuke gani da kuma adireshin su na yanar gizo ko kuma ofishoshinsu da suke a nan, domin ku ji ƙarin bayani akan yadda za ku amfana da tsare-tsaren su. Haka kuma idan kuna ma da tambaya, za ku iya aje ta a comment section. Crown Takaful za su gani kuma za su neme ku su ba ku amsoshinku. Duka-duka a nan wannan shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai kafin in rufe shirin, ina son in sanar da ku cewa idan kuka biyo mu a shirinmu na gaba, episode 14 kenan, wanda shi zai zama ƙarshen wannan zango, za ku ji manya-manyan darussa da wannan shiri, wannan zango na farko ya gabatar muku. Za ku ji waɗannan darussan a aikace a kuma taƙaice domin amfaninmu baki ɗaya. Zango na farko ya duƙufa ne wurin canja tunaninmu game da rayuwar kasuwanci. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu a zango na gaba, za mu ji ya ake faɗaɗa kasuwancin nan, ya ake a kai shi wani mataki na gaba domin amfaninmu da al'umma baki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ni ne naku Gazali Ahmad nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a cikin shirinmu na musamman na gaba. Ma'assalam.